العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مؤدي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta daidai da 2 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta daidai da yammacin 18 ga watan 8, shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka don ci gaba da karatun littafin a Riyadus Salihin ta al'imamun Nawawi, wanda alhamdulillah a muna cikin babi da yake bayani na yadda za a girmama iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanin falalansu, wato matsayinsu kenan da ya kamata al'umma su sani. Wanda alhamdulillah yanzu akan samun littattafai da ake bugawa, wanda wa'annan littattafan wasu daga maɗaba'o'in littattafai idan sun zo za su wallafa wannan littafi na Riyadus Salihin ta al'imamun Nawawi, suna ƙoƙari suna cire wannan babin gaba ɗayansa, saboda kun san akwai wanda su a ce a girmama iyalan gidan manzon Allah haushi suke ji. Suna nan Allah ya fitine su da jarrabawa. Musulmai ne, amma idan an ce a girmama iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga garansu yana ɓaci. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala in zai yi magana ba shawara yake nema ba, ballantana mutum ya ce da ba a saukar da ayar ba. Nan wannan ayar ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah subhanahu wa ta'ala iya so ya tafiyar muku da datti ko iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah zai tsarkake ku tsarkakewa cikakkiya. Wanda lokacin da ayan nan ta sauka, akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ake ce masa Wasilatu bin al-Asqa'i. Wannan Wasila bin al-Asqa'i yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kamo hannun Imamu Hassan da Imamu Husaini da Sayyidina Ali, yana tafiya tare da shi, da kuma Nana Fadima, ita ma tana tafiya da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zaunar da Sayyidina Ali a gefensa, ya sa Imamu Hassan a gabansa, Da Imamu Husaini alaihi salam da mahaifiyarsu Nana Fatima alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko mayafi ya rufa musu. Manzon Allah ya karanta wannan aya: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Yace to wa'innan su ne wanda ayan nan take magana. Ku lura da wani abu. Akwai wanda an ce iyalan gidan manzon Allah suna umumi su ɗauko matan manzon Allah ma su saka. Ba shakka matan manzon Allah mutanen gidan annabi ne, amma ba iyalan gida ba ne. In an ce iyalan gidan manzon Allah, asalin iyalai, lubbin iyalai su ne wa'innan mutum huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara su a nan. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan aya, manzon Allah a aikace nuna wa al'umma wannan aya cewa da Allah ya ce zai tafiyar da datti ga iyalan gidan manzon Allah ya tsarkake su tsarkakewa, sai manzon Allah ya kawo Imamu Hassan, ya kawo Imam Husaini, ya kuma kawo Sayyidina Ali alaihi salam, ya kuma kawo Nana Aisha, Nana Fatima alaihi salam. Manzon Allah ya karanta wannan aya dan ka gane idan ana maganar asalin iyalan gidan Annabi Muhammadu wa'innan. Amma in za a haɗa dukka, a jawo, a jawo, a jawo, a haɗa, to sai matan manzon Allah su shigo. Amma asalin iyalan gidan manzon Allah su waye? Nana Fadima dama ya ce, Imamu Hassan ɗani, Imamu Husaini ɗani, Sayyidina Ali fa ƙani. Shi ma kuma ƙani ne wanda Annabi Muhammadu ne ya tarbiyyance shi. Kun ga yana da matsayi na daban. To wannan a aikace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa mutane cewa wannan aya ta cikin Suratul Ahzab ga manufarta, ga abin da take karantarwa. In an ce suwaye ahalu baitin manzon Allah, wa'innan ne. Kama za ka samu da yawa wasu an ce iya wa'innan ne asalin iyalan gidan manzon Allah, sai su dinga ƙorafe-ƙorafe, ya kuma za a cire matan manzon Allah? A'a, mata auro su kai, mata auro su kai. Wa'innan kuma an ce zuriyar manzan Allah, suwa za a nuna? Wa'innan ne. To don haka in ana buƙatar a gane me aya take nufi, sai an ɗauko hadisin Wasila ɗan Asƙai. Kuma ku lura da wani abu mamaki, duk wadda suka yaƙi zuriyar manzan Allah, suka dinga faɗa da iyalan gidan manzan Allah, matsiyatan da aka yi a wancan zamani, duk wadda suka dinga cin mutuncinsu, Nana Aisha tana raye a lokacin, sun ci mata mutunci? Ba su yi da ita ba. Saboda me? Suna jin wanda asalin suke tafiya da tauraron manzan Allah wa'innan. Don haka duk wanda suka dinga fitintunu, su kashe wannan, su kashe wannan, 'ya'yan wa'innan ake kashewa da su wa'innan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da wannan aya, a aikace manzon Allah ya nuna wa al'umma in an ce iyalan gidansa, to wa'innan su ne wanda Alƙur'ani yake magana. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. To wannan ayar tana nufin wa'innan mutum huɗu ne: Imam Hassan da Imam Husaini da Nana Fatima alaiha salam da Sayyidina Ali. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda duk ya girmama abubuwa na ibadar Allah subhanahu wa ta'ala masu daraja a gun Allah, fa innaha min taqwal qulub, wannan yana daga cikin wanda Zuciyarsu tana da tsoron Allah. A daidai wannan gabar, me yasa Imamun Nawawi ya kawo wannan aya? Cewa duk wanda ya girmama wani abin da yake da girma, yake da daraja a gurin Allah, to wannan yana daga cikin wanda zuciyarsa take jin tsoron Allah ne. Me yasa? Iyalan gidan manzon Allah, Sayyidina Ali, manzon Allah da bakinsa ya ce son Sayyidina Ali imani ne, ƙin Sayyidina Ali kuma munafurci ne a cikin musulunci. Ita kuma na Fadima alaiha salam, manzon Allah da kansa ya ce ita na Fadima tsoka ce daga tsokar jikin manzon Allah. Imamu Hassan da Imamu Husaini su kuma manzon Allah ya ce su ne shugabannin samarin aljanna. To, wadda suke da wannan title ɗin, idan ka ci musu mutunci kamar yadda su Yazidu ɗan Mu'awiya suka yi, kana ga Allah zai zuba ma ido ya barka? Ka kashe jikan manzon Allah a ce me yasa kai ka ce an yi ai abin da za a yi? Sai Allah ya zuba ido ya barka? Ka san ba zai yi ba. Don haka wa'innan su ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda an yi rintsin da hadisai ba a barin mutane su zo su karɓa a gurin wa'innan mutanen, saboda an tsare su ba a son su. An yi shekaru masu yawa wanda malami saboda an shayar da shi gubar ƙiyayyar Imamu Hassan da Husaini, Sayyidina Ali da Nana Fatima alaihi salam, malami in ya hau mimbari zai yi huɗuba, zai yi huɗuba. A cikin huɗubarsa a Juma'a, bayan ya yi huɗuba ya gama, in ya zo ƙarshe sai ka ji a cikin ƙarshen huɗubar zai ce, Allahumma al'an Aliyu bin Abi Talib. A lokacin malami mai huɗuba a sallar Juma'a, saboda malami ne da ya sha gubar ƙiyayyar iyalan gidan manzon Allah, da bakinsa zai buɗe ya ce, ya Allah ka tsine wa Aliyu ɗan Abi Talib. Malami ne da bakinsa zai buɗe baki ya ce, Allah ka tsine wa Nana Fatima 'yar manzon Allah. Malami ne da bakinsa zai buɗe baki ya ce, Allah ka tsine wa Imamu Hassan. Malami ne zai buɗe baki ya ce, Allah ka tsine wa Imamu Husaini. Me suka masa? Me ya haɗa su? Ya yi alaƙa da su? Wani ma bai yi zamani da su ba. Amma saboda an ɓata sunansu, an shafa musu baƙin fentin da ba su da alaƙa da shi. A daidai irin wannan gabar sai da aka ɗebi shekaru masu yawa. Wasu malamai sun ce shekarun da aka yi wannan ya kai shekara wajen 90. Idan malami ya hau a huɗubarsa ta sallar Juma'a zai tsine wa iyalan gidan manzon Allah. Kuma abin mamaki, yana musuluncin da kakansu ya zo da shi. Idan wani ya zo wadda baya bincikar tarihi, ka ce masa an yi wannan, zai dinga mamaki, ya dinga ga ta ina, saboda abin bai dace da hankali. Kakan mutum ya zo maka da addini, kuma ka zo ka buge da tsine masa a gaban masu addinin ba. Kuma abin mamaki, su ma jama'a su shiru, saboda mamlaka ce, masu mulkin lokacin ne suke umarni da ai haka. Masu mulkin lokacin ne suke umarni da ai haka.
Za a zo a tsine wa wanda ya zama kamata ya idan an tsine mar wanda ya tsine ma a kashe shi. Amma ta yaya wa'innan tsinannun mutanen suka hau mulki su su Yazidu? Gashi dan Imamu Sayyidi ya kawo a cikin Tarihul Khulafa, ta yaya suka hau mulki, ta yaya suka hau mulki. Mutanen da Allah ya ce a girmama su, kai kuma kake tsine musu a mimbarin Juma'a, kai kuma kake tsine musu a mimbarin Juma'a. Ta yaya? Umar bin Abdulaziz, jikan Sayyidina Umar, wadda shi Umar bin Abdulaziz dama tun aihuwarsa idan mutum ya bibiyi tarihin wace ce mahaifiyar Umar bin Abdulaziz, zai gane cewa mutumiyar kirki ce, kuma ubansa mutumin kirki ne, sai Allah ya darajanta su da aihuwar babban bawan Allah. Umar bin Abdulaziz shi ne mutumin da ya nuna wa ya yi jarumta, ya nuna wa masarautar lokacinsa da jagororin cewa wa'innan mutanen da mu ba su mana komai ba, ba su ci mana ba, ba su sha mana ba, ba su zubar mana ba, bai kamanta mu dinga zagin su muna tsine musu ba, domin mutane ne masu matsayi a addinin musulunci. Abin da ya faru, mahaifiyar Umar bin Abdulaziz ita ce wadda Sayyidina Umar yana yawo da daddare, sai saboda ya hana duk idan an tatsi nono a dinga cuɗanya nonon da ruwa don ya ƙara yawa. Da ya hana, ana cikin wannan yanayin sai ya zama ana cikin wannan yanayin Sayyidina Umar yana kewayawa a cikin gari, sai ya ce wata mahaifiya tana kiran 'yarta, ki ɗebo min ruwa in zuba a nonon nan in ƙara don mu kaɗa shi ya ƙara yawa. Sai yarinyar take ce mata, mama, Sayyidina Umar fa Amirul Mu'minin ya hana irin wannan. Buɗar bakin mahaifiyar sai ta ce mata, to yar Umar, yanzu Umar din yana kallon mu ne da dan ya hana za mu hannu? Sai ta ce mata, mama, ai dan Umar baya kallon mu, Allahn Umar yana kallon mu. Ta ce to tunda Allahn Umar yana kallon mu ya kamata mu hannu kar mu aikata. Ta ce ki kabin na ci. To kuma ba su san Sayyidina Umar din ya zo ƙofar gidan zai wuce, sai ya ji maganar sai ya tsaya. A kunnensa aka yi. Sayyidina Umar abun burgewa, abun mamaki, sai ya ce to haka ake yi, sai ya wuce. Gari ya waye, Sayyidina Umar ya ce a je a tau, ya gwada gidan a sahabbai, ya ce a je a taho da mai gidan da matan gidan. Aka je aka taho da mai gida da matar gida da 'ya'yan. Ya riƙe sunan jiya, ya tambaya wace ce wanci a cikin 'ya'yanku, aka ce ga ta nan. Sai ce wannan yarinyar yarinyar kirki ce, na ji abin da suka tattauna da mahaifiyarta jiya, yarinyar kirki ce. Ya tara 'ya'yansa ya ce musu, ni dai na girma, yanzu aure ba ni da lokacinsa. Ya ce amma ku a tsakaninku 'ya'yana, wanda yake da sha'awar matar aure ta kirki, ya ce musu to ga matar aure ya samu. Mace mai tsoron Allah ita ce matar da ake buƙata. Ya ce musu to ga matar aure ya samu. A daidai wannan lokaci A daidai wannan lokaci, abinda zai ba mu mamaki, ya ce idan da wanda yake santa a cikin 'ya'yansa, to zai nemi iyayenta su ba ta shi. Abin burgewa kuma, sai Salim ɗan Umar ya ce yana son. Sai na Umar ya nema masa aurenta a daidai wannan lokaci. To shi wannan Salim ɗan Sayyidina Umar shi ne wanda a wannan lokacin Salim ya ba da, ya karɓa aurenta, ya aure ta. To a wannan zuriyar aka samu Umar bin Abdulaziz, wanda bawan Allah ne mai adalci, mutumin kirki. To shine wanda zamaninsa an sa shi kalifanci. To duk kalifa an turo shi ne limamin juma'a. Ya zo ya hau mimbari, ya yi huduba. Da ya yi huduba a daidai wannan lokacin, da ya zo daidai inda suke tsine wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a daidai wannan lokacin sai ya tambaya, afwan, a daidai wannan lokacin sai ya buɗe baki daidai gurin zagin, sai ce: "Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun." Sai ce wa mutane: "Qumu ila salatikum yarhamukumullah." Kun ga wannan ayar da ya jawo, me take nufi? Allah yana umarni a yi adalci, sannan a ba wa wanda suke da haƙƙi da suka cancanta, a ba su haƙƙinsu. Abinda zai ba ku mamaki, wasu daga cikin wanda suke masallacin, saboda ba a zagi Sayidina Ali ba, ba a zagi na Fadima ba, ba a zagi Imam Hassan ba, ba a zagi Imam Husaini ba, wasu ba su yi sallah a masallacin ba. Suka ce wa an musu mummunar sallah, yau ba a zagi miyagu ba. Mun gani? A wannan lokaci shi ne abin da aka yi, abu ya faru a haka, shi kenan abu ya gudana. Ai da ya zama Umar bin Abdulaziz baya zagin iyalan gidan manzan Allah, bai daɗe akan mulkin ba, sauke shi aka. Saboda shi ba zai iya zagin su ba, to bai san laifin su ba. To sha'anin haka aka gudanar. Kuma a wannan tsakanin aka samu mashawarta. Su mashawarta lokacin Mu'awiyatu bin Abi Sufyan, shi kan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zanne sai ya tura, ya ce yana buƙatar sai ya tura takarda Ya tura takarda kamar yadda karatun ya zo gashi. Da ya tura takarda, takardar da ya tura, ina so samu wuri ne mu karanta shi mu ji. Abinda ya faru a wannan lokacin shine wasu daga cikin wanda suke tare da shi Mu'awiyatu bin Abi Sufyan yana inda aka tura shi ya zama khalifa. To, da farko dai a taƙaice an ba wa Mu'awiyatu bin Abi Sufyan shi khalifa wadda shi ne suka sha karawa da matsaltsalu da suka shiga tsakaninsa da Sayyidina Ali ɗan Abi Talib karramallahu wajahahu, wanda Sayyidina Ali ya cancanta da ya zama khalifa. Mu'awiyatu bin Abi Sufyan shi kuma ya nuna ba zai iya bari Sayyidina Ali ya zama khalifa ba, sai dai shi ya riƙe wani sashi, shi ma Sayyidina Ali ɗan Abi Talib ya riƙe wani sashi. Shi kuma Sayyidina Ali ya nuna lalle sai Mu'awiyatu ya zo ya yi biyayya, ya shiga ƙarƙashin jagoranci gaba ɗaya, abu ya tafi kamar yadda aka saba. To ana wannan lokaci Sayyidina Ali, a dai tsakani za mu yi summarizing ɗin maganar mu wuce nan wurin. Sayyidina Ali ɗan Abi Talib karramallahu wajahahu sai ya zama lamari ya dawo hannun Mu'awiya. Da lamari ya dawo hannun Mu'awiya, Mu'awiya yana kan karaga, sai shawara ta samu Mu'awiya cewa ya kamata tun yana raye ya karɓawa ɗansa Yazidu kalifanci. Da asali yadda tsarin yake, idan khalifa ya rasu, yadda ake yi shine sahabbai za su zanna su yi shawara wa ya kamata ya zama khalifa. Idan aka yi shawara, to sai a ga wanda ya kamata. Idan aka ga wanda ya kamata, sai a cire shi, sai ya zama khalifa, shi kenan sai ya ci gaba da jagorantar musulmai. Amma shi Mu'awiyatu bin Abi Sufyan shi ne farkon wanda ya maida khalifancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama gado, ya gadar da shi a 'ya'yansa da zuriyarsa.
Wanda a shekarar da ya karɓi kalifanci ya sa mutane su yi mubaya'a a ɗansa, yana lafiya ƙalau, ɗansa ma yana lafiya ƙalau, ma'ana bai ga ya kusan rasuwa ba. Imam Suyuti ya ce da Mu'awiyatu ahla Sham ila al-bai'ati bi wilayati al-ahad min ba'dihi libnihi Yazid fabaya'uhu wa huwa awwalu man ahida bil khilafati libnihi wa awwalu man ahida biha fi sihhatihi. ثم إنه كتب إلى مروان بالمدينة أن يأخذ البيعة، فكتب مروان فقال: إن أمير المؤمنين رأى أن يستخلف عليكم ولده يزيد سنة أبي بكر وعمر. فقام عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق فقال: بل سنة كسرى وقيصر، إن أبا بكر وعمر لم يجعلاها في أولادهما ولا في أحد من أهل بيتهما. An turo inda sahabbai suka fi yawa. Ta wannan gurin kuma Marwanu bin al-Hakam shine yake jagorantar Makka da Madina a lokaci. Shi Marwanu sai ya ce a Amiral Muminin Mu'awiyatu bin Abi Sufyan ya ga cancantar ɗansa ya zama khalifa a bayansa. Ya ce to wannan ganin cancantar tasa da ya yi, ya ce to ya faɗa mun cewa in faɗa wa mutane cewa su yi mubaya'a a ɗansa Yazidu a bayan baya nan, sai ya zama khalifa a bayansa. Kusan shi kuma a waye ne ya ba da shawarar a ɗauki Yazida a ɗora a kan mulki? A wanda ya ba da shawarar a ɗau Yazidu a ɗora a kan mulki shine Mugiratu ɗan Shu'ba, wanda da yawan ku kuna karanta hadisansa, anil Mugira bin Shu'ba, anil Mugira bin Shu'ba, wanda Hassan al-Basri yana cewa a afsada amran nasi isnani, Amr bin al-As yawma ashara ala Muawiyah bi raf'il masahif fa humilat wa qala ayna al-qurra'u fa hakama al-khawarij fala yazalu hadha at-ta'kib ila yawm al-qiyamah. Wal Mughirah bin Shu'ba fa innahu kana amil Muawiyah ala al-Kufa, فكتب إليه معاوية: إذا قرأت كتابي فأقبل معزولا، فأبدى عنه. فلما ورد عليه قال: ما أبدأ بك؟ قال: أمر كنت أوقعه وأحيئه. قال: وما هو؟ قال: البيعة ليزيد من بعد. قال: أو قد فعلت؟ قال: نعم. قال: ارجع إلى أمرك. فلما خرج قال له أصحابه: ما وراءك؟ قال: وضعت رجل معاوية في غرز غي لا يزال فيه إلى يوم القيامة. قال الحسن: فمن أجل ذلك بايع هؤلاء لأبنائهم، ولولا ذلك لكان الشورى إلى يوم القيامة. Akwai shi Mugira ɗan Shu'ba, shi Mu'awiyatu bin Abi Sufyan shugaban ƙasa ne, shi ko Mugiratu ɗan Shu'ba gwamna ne daga cikin gwamnonin Mu'awiya da ya sanya shi ya zama gwamna a wasu garuruwa. Yana a Kufa Iya jagorantar Kufa. Iya cikin jagorantar ƙasar Kufa sai wani abu ya shigo, don ba zai yi a cire shi ba dalili ba. Sai wani abu ya shigo, da wata matsala ta shigo, sai shi Mu'awiyatu bin Abi Sufyan, shi sahabi ne kamar yadda muka faɗa, ya sai ya rubuta takarda, aka rufe takardar, aka kai wa shi Mughiratu bin Shu'ba. Akan Mughiratu bin Shu'ba, wannan umarni ne daga shugaban ƙasa. Idan ka karɓi takardar nan da ɗan saƙo ya zo da ita ka karanta, ka sauka, an cire ka daga gwamna, ka dawo gida, an cire ka daga gwamna, ga wana za a ɗora shi, za a turo wani daban. An cire shi, amma takardar ba ta ce ga wanda aka saka ba. Daga baya a tura gwamnan da ya dace. Shi kuma Mughiratu bin Shu'ba da aka kai masa wannan takarda, bai ji daɗin kwabe shi daga gwamna da aka yi ba, bai ji daɗin an kwabe shi daga gwamna ba. Sai yake ta tunanin, to me zai aikata wa shugaban ƙasa wanda shugaban ƙasa zai yadda ya dawo da shi kan karagarsa ta gwamna? Mun gane me zai aikata? Lokacin da yake ta wannan tunanin, sai tunani ya zo masa cewa bari ya taho. Bayan ya gama tunani, ya ɓata lokaci, bai dawo, bai ciru a lokacin da aka cire shi ba, bai dawo a lokacin da aka ce ya dawo ba. Ya ce mana wal Mughiratu bin Shu'ba fa innahu kana amil Muawiyata ala al-Kufa. Imam Sayyidi ya ce shi, ko da yake Hassan al-Basri ne yake magana, Hassan al-Basri ya ce shi Mughira bin Shu'ba gwamna ne na Muawiya akan Kufa. Fa kataba ilaihi Muawiya, sai Muawiya bin Abi Sufyan ya rubuta masa: idza qara'ata kitabi, idan ka karanta wannan takaddar da na turo, fa aqbil ma'zulan, ka fuskanto idda nake a matsayin kwababban gwamna an kwaɓe ka, a matsayin kwababban gwamna an kwaɓe ka. A lokacin Hassan al-Basri ya ce fa abqa anhu, sai Mugira dan Shu'ba ya yi jinkiri, bai taho akan lokacin da aka ce an kwaɓe shi ba. Falamma warada alaihi, lokacin da ya zo gurin Muawiya, ya shigo ƙasar da Muawiya yake, ƙala ma abu bika. Muawiya bin Abi Sufyan ya ce me yasa kai jinkiri baka zo akan lokacin da muka ce ka dawo ba? Ƙala amrun kuntu uwadi'uhu, ya ce wani abu ne da nake tsarawa, wa uhayyuhu, kuma nake shirya shi. Ƙala wa ma huwa? Muawiya shi shugaban ƙasa sai ce to me kake tsarawa har yasa kai jinkiri? Qala albai'atu li Yazid min ba'di, ya ce ɗanka Yazidu, shawara na zoma da ita, me zai hana ka sanya mutane su mar mubaya'a, kana sauka daga shugabancin ƙasa, in kana su ya zama shugaban ƙasa? Tare da Yazidin mutane sun san mashayin giya ne, shi ne wanda sa Abdullahi dan Umar suka ce idan ya zanna yana magana, idan ya zanna yana magana tun ƙarfe 10 safe ko 9, lokacin azahar zai ba za a tashi a yi ba, lokacin la'asar zai ba za a tashi a yi ba, sai a yi jalof ɗinta da mangariba. Ko ba ka isa ka tashi ba, in ka tashi a daka ka. Amma wannan ake ba wa shawara a bashi jagorancin musulman duniya gaba ɗaya. Tantirin dan iska ne, kuma shi ake ba da shawara a bashi. A daidai wannan lokacin, tunda gwamnoni sun fara kawo shawara cewa Ɗan shugaban ƙasa ya cancanta da ya zama shugaban ƙasa, za ka ƙi matsayi a ɗanka ne? Ai kai da aibin ɗanka baka kallonsa. Sai Mu'awiya ya ji wannan magana ta masa daɗi. Ƙala awa qad fa'alta, ya ce dan Allah ka yi wannan shirin, ka yi wannan shirin ɗana ya zama shugaban ƙasa bayan bana nan? Ƙala ya ce sosai. Ƙala na'am, ya ce na shirya haka. Ƙala irji ila amalika, aka ce an mai da kai gwamna. Da an cire shi, amma yanzu ya shiryo wani abu, aka ce an mai da shi gwamna. To ina laifin da ya aka cire shi? An shafa laifin, an shafa laifin da ya. A daidai wannan lokaci aka ce koma aikinsa. Falamma karaja, yayin da ya fita daga wannan gun, ƙala lahu ashabuhu, sai jama'arsa, jama'ar shi Mugira bin Shu'ba, suka ce masa, a mawara aka, me yake bayanka? Ma'ana mai kabaru ka an ce ka dawo an kwaɓe ka, to da ka zo gun shugaban ƙasa kuma ya kuka yi? Ƙala, sai Mugira dan Shu'ba ya ce, wada'atu rijla Mu'awiya fi garazi gayyi. Ya ce kun san abin da ake cewa garas? Shine irin idan za ka hau doki, ba akwai wani abu da ake sa takalmi a cikinsa na ƙarfe ba, wani kuma ana yin na fata wanda yake da malankaya a jikin sirrin a raƙumin. Me sunansa a Hausa? Na'am, a Hausa sunansa fangali. Fangali, mun gani? Sai aka ce masa yaya ya kai da shugaban ƙasa? Sai ya ce ai da kuka gannin nan yanzu, ya ce na halakar da shugaban ƙasa, na haɗa shi da masifar da zai halaka, na sa ƙafarsa a matakalar halaka, na sa ƙafarsa a kan fangali, shine wannan garafi. Ya ce na sa ƙafarsa a matakalar halaka. Ya ce kuma la ya zalu fihi. Hasan al-Basri ya ce Mugira ɗan Shu'ba ya ce ba zai fita daga cikin halakan nan ba ila yawmil qiyamata, har ran da za a tashi kiyama. Qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce fa min ajli zalika baya a haula ili abna'ihi. Saboda haka shi wannan mutane suka dinga sa ana yi wa 'ya'yansu mubaya. Walaula zalika, ya ce ba dan shawarar nan ta Mugira ɗan Shu'uba da ya ba wa Mu'awiya ya ne da ɗansa a matsayin shugaban ƙasa ba, ya ce lakana shura ila yawmil qiyama. Ya ce da al'amarin jagorancin sahabban manzon Allah, kalifancin manzon Allah zai dinga zama shawara ne, wanda ya cancanta shi za a dora. Amma sai aka kawo Yazidu. Shi kuma Yazidu in ya ji labarin ka auro mace mai kyau ma zai sa ka sake ta ya aura. Mun fahimta? Wannan shine shugaban ƙasa wanda zai jagoranci musulunci. Musulunci zai ci gaba ko zai kwaɗi? Ai dole an samu matsala. To fa a wannan gabar shi Marwan bin al-Hakam yana Madina, a yana Makka afwan. Sai ya ce wa mutanen Makka, Mu'awiya ya turo min saƙo cewa in sa ku mutanen garin Makka da Madina ku yi wa ɗansa Yazidu mubaya'a, domin shi ya cancanta a hangen babansa shi shugaban ƙasa. Kun gane ai ga inda shawarar ta zo. Yanzu kuma shawarar ta fara aiki, an fara bin ƙasashen musulunci ana cewa su yi wa wannan ɗan na shugaban ƙasa mubaya'a. Daga wannan ya sauka an zaɓa musu shugaban ƙasa, ko suna so ko ba sa so.
Mun gane? Kawai umarni ne. Lokacin da aka zo aka faɗi wannan, shi Mugira, shi Marwanu bin al-Hakam da ya karanta wannan bayani sai ya ce musu, a bari mu karanta kamar yadda mai ji. Ya ce ina amiral muminina, ya ce shugaban muminai. Kun san haka ake gaya musu. Ra'a an yastaklifa alaikum waladahu Yazida, ya ce ya ga ya kamata ya sanya muku ɗansa Yazidi ya zama shugaban ƙasa a bayansa. Maimakon ya tsaya a haka sai ya ce sunnata Abubakar, ya ce wannan shine hanyar da Sayyidina Abubakar yake kai. Ya ce wa Umar kuma ita ce hanyar da Sayyidina Umar ma yake kai, cewa a ɗauɗa a saka a jagoranci. Faƙama Abdurrahman bin Abubakar Siddiq, sai Abdurrahman bin Abubakar Siddiq ya miƙe. Faƙala bal sunnata Kisra wa Kaisar, ya ce masa wannan abin da kake faɗa ƙarya kake yi, ba sunnar iyayenmu ba ne. Ya ce sunnar shugabannin ƙasashen Turawa ne azzalumai. Ya ce inna Ababakrin wa Umar, ya ce Sayyidina Abubakar da Umar lam yaj'ala fi auladihima, ai suna da 'ya'ya. Ni Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar ne, shi kuma Abdullahi bin Umar dan Sayyidina Umar. Ya ce muna nan amma iyayenmu da suka ga za su rasu ba su ce mu mu karɓi kalifancin ba, saboda sun san abu da suka fi mu cancanta. Ya ce wala fi ahadi min ahli baitihima, ba su sa a ko ɗaya daga iyalan gidansu ba. Ya ce kuma ka ce sunnar iyayenmu ne, wato muna raye za a yi wa iyayenmu ƙarya. Suka ce to ba zai yi ba. To fa a wannan lokacin Mu'awiya sai ya zuwa aikin hajji. Su mahajja Mu'awiya sanatu 51 wa akaza al-bai'ata li ibnihi fa ba'asa ila Ibn Umara fatashahhada wa qala amma ba'du ya Ibn Umar fa innaka kunta tuhaddithuni annaka la tuhibbu an tabita laylatan sauda alaysa alayka biha amir. Yace ya ji labari dukkan sauran mutanen gari sun yarda da ɗansa ya zama shugaban ƙasa, amma Abdullahi ɗan Umar shi ya ce bai yarda ba. Dama wanda ba su yarda ba mutum uku: Abdurrahman bin Abubakar bai yarda ba, Abdullahi ɗan Umar bai yarda ba, Abdullahi bin Zubair shi ma bai yarda ba. Mu'awiya ya sa aka kira su a ɓoye, ya shiga ɗaki da su ya yi magana da su. Da ya shiga ɗaki ya yi magana da su, su ba su yadda ba. Mun gane? Ba su yadda ba. Da ya fito waje ya hau kan mimbari sai ya ce wa jama'a duk ya yi magana da su sun amince. Su kuma suna can suna ba da bayanan su ba su yadda ba, nan kuma shugaban ƙasa yana cewa sun yadda ɗansa ya zama shugaban ƙasa bayansa. Wannan shi ne abin da aka yi. Kun ji ta hanyar da Yazidu ya zama shugaban ƙasa. Lokacin da haka ta faru, ya karɓa wa ɗansa kalifanci. Bayan kuma shi wannan Marwanu bin al-Hakam wanda ya faɗi wannan magana, shi yana daga cikin mutanen da a Nana Aisha ta ce shi wannan Marwanu bin al-Hakam ɗin tsinanne ne. Mun fahimta? Yana nan ana karɓar hadisi daga bakinsa. Nana Aisha, bari ku ci magana. Wa akhraj al-Bukhari wa Nisa'i wa Ibn Abi Hatim fi tafsiri wal lafzu lahu min turuqin anna Marwana kadaba bil Madinati wa huwa ala al-Hijaz min qibali Muawiya فقال إن الله قد أرى أمير المؤمنين في ولده يزيد رأيا حسنا وأن يستخلفه، فقد استخلف أبو بكر وعمر، وفي لفظ سنة أبي بكر وعمر. فقال عبد الرحمن: ألست ابن اللئين الذي لأنا أباك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
فقالت عائشة رضي الله عنها: كذب مروان ما فيه نزلت، ولكن نزل في فلان ابن فلان، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن أبا مروان ومروان في صلبه، فمروان بعض من لعنه الله. Wannan Marwanu da ya zo ya ce wa musulmai Allah ya nuna wa Mu'awiya shugaban ƙasa, Mu'awiya shugaban ƙasa, Allah ya nuna masa fahimta mai kyau, ya gano abin da ya dace cikin abin da Allah ya nuna mar, ya ɗau ɗansa ya maye shugaban ƙasa a bayansa. Sai ce musu wannan sunna ce ta Sayyidina Abubakar da Umar, ko kuma ya ce ai Sayyidina Abubakar da Umar su ma sun kalifantar da 'ya'yansu. Lokacin da ya faɗi wannan, dama mun faɗa a baya, su Abdurrahman ɗan Abubakar sai yi inkari. Don haka a daidai wannan lokacin sai shi a Abdurrahman ɗan Abubakar sai ya ce, alasta ibnul la'in? Ya ce masa ni kai kan Marwanu. Ya miƙe tsi, ya ce masa ni kai kan Marwanu, kai ba ɗan tsinan ne ba ne? Allazi la'ana abaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah ya tsine wa babanka. Lokacin da aka zo aka gaya wa Nana Aisha, sai ta ce Marwanu ƙarya yake, Sayyidina Abubakar bai sa ɗansa kalifanci ba, Sayyidina Umar bai sa ɗansa kalifanci ba. Ta ce kuma Marwanu da kuke gani, babansa hakan ɗin kafin a haifi Marwanu ya yi wa manzan Allah abin da bai dace ba, manzan Allah ya tsine wa baban nasa. Ta ce lokacin da manzan Allah ya tsine wa babansa, ta ce shi Marwanun yana gadon bayan babansa, ba a haife shi ba. Nana Aisha ta ce to Marwanu sashin wanda Annabi Muhammad ya tsine musu ne, Allah ya tsine musu ne da tsinuwar manzan Allah. Kenan ne idan ya zo ya yi ƙarya a babanta Sayyidina Abubakar da Umar, akwai mamaki? Babu mamaki. Wannan shine tarihin da in kana karantawa za a ce kai dan Shi'a ne. Wannan kuma littafi ne namu na Ahlus Sunna, babu zancen shi'anci a ciki. Wannan shine abin da in kana karantawa za a ce ka zo da shi'anci, babu zancen shi'anci a ciki kwata-kwata. Kowa ya san mu ba shi'a muke, amma yadda manzon Allah ya bar iyalan gidansa a girmama su, ba girmama su aka bace musu mutunci a kai. Dan wannan Yazidun da aka bashi shine wanda a ƙarƙashin kalifancinsa da umarninsa aka kashe Imamu Husaini, wanda a ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama. Ummu Salama ta ce, bari mu karanta hadisin. Wa akraja Turmizi an Salma qalat: dakaltu ala Ummi Salama wa hiya tabki, فقالت: ما يبكيك؟ قالت: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام وعلى رأسه ولحيته التراب، فقلت: ما لك يا رسول الله؟ قال: شهدت قتل حسين آنفا. Yace Imamu Turmizi ya fitar da wani hadisi daga Salma. Ita Salman nan wata mace ce, ta ce ta shigo gurin Ummu Salama matar manzon Allah, sai ta samu Ummu Salama tana kuka. Sai take ce mata, me yasa kike kuka ya uwar muminai? Sai ta ce mata, a daren yau na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki. Ta ce sai in ga goshin kan manzon Allah duk ƙasa, gemun manzon Allah duk ƙasa. Sai ta ce sai nake tambayarsa, ya ma'aikin Allah, me yasa kanka ya zama ƙasa butu-butu, gemun kama ya zama duk ƙasa? Ya ce mata, ɗazu na je na ga yadda musulmai suka kashe Imamu Husaini, Ɗan na Fatima da jikanuna baki ɗaya. Lokacin da suke abin da suke na kisan, suna kashe su, suna tsine musu, ashe a idan Annabi Muhammadu suke. Bayan manzon Allah ya rasu, an ɗauko manzon Allah an zo da shi, yana ganin abin da musulmai suke yi. Masu la ilaha illallah suna kashe 'ya'yansa da jikaninsa. Mutum ɗaya suka bari a cikin zuriyar Annabi kaf a wurin, shi ma kuma bai da lafiya ne, da yana da lafiya da sun ƙarshe. Cewa suke suna kashe su, suna cewa so suke yi wannan mummunan dangin ya ƙare a duniya. Kuma hakan suna sallah. Kun ga ko da ubansu da uwarsu aka gina aljanna, ai ba za su shiga. To haka aka shi kuma wa akhraj al-Bayhaqi fi dalail, ma'ana dalail an-nubuwa, an Ibn Abbas qala: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi nisfi an-nahari ash'asa akbar wa bi yadihi qaruratun fiha damu, faqultu: bi abi wa ummi ya Rasulullah, ma hadha? Qala: hadha damu al-Husayn wa ashabahu, lam azal altaqitahu منذ اليوم. فأحصى ذلك اليوم فوجدوه قتل يومئذ. Dama Imamu Husaini ya fita, kusan wani zamba musulmai ne suka ce masa ya zo, za su ba shi kariya. Ashe su wanda suka ce ya zo din da hannunsu kuma aka shi da kafe shi. A lokacin ya ce mana a shi ma Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Bai Haƙi ya kawo hadisin, Abdullahi dan Abbas ya kawo hadisi, ya ce ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Imamu Husaini ya bar gunsu, suna hana shi kar ya fita daga Madina, kar ya fita daga Madina, amma bai bi shawararsu ba ya fita. Lokacin da Imamu Husaini ya fita a hanya a ya tafi, su ba su san an shahadantar da shi ba ko ba a shahadantar da shi da jama'a ba. Abdullahi dan Abbas ya ce ya kwanta bacci, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, gashin manzan Allah ya tashi babu kum, irin ba a taje ɗin nan ba. Kai kwa ka san in ka ga Balarabe gashin kansa ya tashi ya tsatsaya, wannan yayi can, wannan yayi can, ka san baya cikin nutsuwa. Ba a taje kai ba, kai butu butu ba, ba a cikin nutsuwa. A lokacin abin mamaki, Abdullahi dan Abbas ya ce ya ga kan manzan Allah a kan wani iri, ya ce jikin manzan Allah duk ƙura, ya ce kuma ga hannun manzan Allah da wata kwalba, cikin kwalbar akwai jini. Ya ce sai yanke ce ma manzon Allah a mafarkin, na haɗa ka da mahaifiyata da mahaifina ya ma'aikin Allah, menene kuma wannan a hannunka? Sai manzon Allah ya ce masa wannan jinin Imamu Husaini ne da 'ya'yansa da sauran zuriyarsa na dangina. Jinin Imamu Husaini ne da jama'arsa. Manzon Allah ya ce masa ban gushe ba ina bi ina tsintsintar jinin, ina tsatsakurar jinin a ƙasa inda aka zubar da jinin. Ya ce ina tarawa a cikin kwalbar. Abdullahi dan Abbas ya ce kwada yawa yi gari ya tashi daga bacci, cikin bincikawar da ya yi sai gashi an kashe Imam Husaini yadda Annabi ya gaya ma an kashe shi, to an kashe shi. Wannan musulmai ne suka. To tun daga wannan lokaci da Yazidu ya yi mulki har yau musulunci bai zanna lafiya ba. Kullum fitina, a ɗebo wannan fatawar a ziga wa'innan su dinga fatawa da ita, wa'incan su saba da ita, a kanta ayyaki. Haka ake yi. Imamu Sayudi ya kawo a cikin nan, ya ce an ce a wannan ranar da aka kashe Imamu Husaini a garuruwa da dama idan ka ɗaga dutse ma jini kake gani. In kun sa abinci kuna sanya dahu cikin wannan tukunyar sai ku ga jini a ciki.
A wannan ranar ne rana, tun daga wannan ranar Imamu Suyuti ya kawo a cikin ya ce malamai sun ce tun daga wannan ranar idan rana ta je za ta faɗi take yin wannan jaja-jajan, amma da rana in ta je za ta faɗi ba ta yin wannan jaja-jajan. Amma tun daga wannan ranar ita ma rana tana taya al'ummar musulmi takaicin abin da aka yi wa 'ya'yan wanda ya kawo musulunci. Shi ya sa shi kansa Mu'awiya, Imamu Suyuti ya ce an kawo hadisai a falalar Mu'awiya ga sunan sun kai kusan ƙwaya nawa. Imamu Suyuti ya ce amma da wuya a samu ɗaya ya inganta, dukkan ƙirƙirar wasu aka. To yaya? Kai ka san ne wadda zai dinga wannan ɗore-ɗoren ya ɗau ɗansa ya ɗora ya yi kaza ya yi kaza ya faɗi maganar da ba a faɗa ba, ba yadda za a yi Annabi Muhammad ya ce falalarsa kaza kafin ya rasu. Annabi Allah zai sanar da shi. Ba yadda za a yi manzon Allah a ce ya dinga faɗar falalarsa, har ma rawaitowa ake wai ya fi kowa haƙuri. To gashi nan abin an faɗa ba a faɗa ba, Allahu a'lam. Hadi ɗansa Yazidu sun yi aika-aikar da suka yi kuma sun kashe jikanin manzon Allah. Bayan kisan aka dinga bin kansu da doki ana taka gawar, ana tsalle akan kofatan doki yana fasa fatunsu a wurin don a nuna wa duniya su ba komai ba. Kuma kun san abin tausayi, da aka kashe shi sai aka ɗauko kan Imamu Husainin da dogon gashin gemunsa da kyan nan, aka ɗauko kan aka kawo fadar Yazidu. Shi kuma yana taɓa, wasu suna taɓa gemu, wasu su taɓa hancin kowa, an ma ɗauki abin da aka yin ƙaramin al'amari. Ya za ka yi? To wannan su Allah ya ce a darajanta. To kun ji yadda musulmai wasu gurɓatattun musulmai suka yi su. Shi yasa dan kana da ɗaukakar daraja a duniya, afuwan, dan kana da ɗaukakar daraja a gurin Allah, kana da matsayi, dan ka ga shegun mutane 'yan iska da ba su da wani matsayi suna cima mutunci ko suna ma wani abu, ba sa duba matsayin da kake da shi a gurin Allah, kar ka ga abu mamaki. Tun da aka yi wa jikanin manzon Allah ba wanda zai yi daraja ba a taɓa shi. Ai ɗaukakar su ce ta sa ake musu. Dan gidan Hishamu bin Abdulmalik ya zo zai yi aikin hajji, ko Hisham ne ya zo zai yi aikin hajji, Hisham bin Abdulmalik ne ya zo zai yi aikin hajji. Da ya zo zai yi aikin hajji, wajen sumbatar bakin dutse gurin da ake cewa kun shan nonon na Fatima nan, ya zo jama'ar musulmai sun cika sun yi dankam a gurin. Ya zo yana jin babansa khalifa ne a duniya ana ganin su, musulmai sun maki su juya su kalle shi, ana ta musu su matsa su matsa su matsa, ɗan khalifa zai shiga ya je ya sumbaci bakin dutse, sun yi biris da shi, an yi watsi da shi, kawai gurin ya cike da cinkoso. Sai komawa gefe ya aka ajiye masa wata kujera, aka tayar masa da lema haka, ya zanna a wurin yana jiran sai jama'a sun ragu ya shiga. Kun san abin da zai baku mamaki? Yana wannan gun yana zanne, ga fadawa an zo ana tattaransa, ana tsatsaye, ana gadinsa. Sai ga Aliyu Zainul Abidin, jikan na na Fadima alaiha salam, ya tunkaro gurin. Duk ciko wannan babu mutum ɗaya da ya ci gaba da tsayuwa a gurin lokacin da Aliyu Zainul Abidin ya tunkaro. Yadda ka san ƙararrawa aka yi, kowa ana ce musu ga jikan manzon Allah, gaji kowa sai ya dare ba jikin dutse. Aliyu Zainul Abidin ya zo ya sumbaci bakin dutsen, yayi abin da zai yi. Shi kadai ne ba shi da kishiya a wuri, ba wanda ya zo yana iya taɓa. Ya gama abin da zai yi, ya juya ya bar gurin. A lokacin sai ake tambaye shi wannan ɗan basaraken, kai kuma Ranka ya daɗe, wannan kuma waye? Mu mun zo ga mukaminmu na mulki ba a buɗa mana ba, an hana mu. Shi kuma ya zo ba ma fadawan a bayansa, jama'a sun dare sun ba shi guri. Sai ce musu, wannan ɗin da kuka ga an dare? Suka ce ya ce ni ban san shi ba. In ya ce ya san jikan manzon Allah, ai kamar ya ƙara mana ba. Sai ya ce bai san waye ba. Lokacin da ya faɗi wannan, akwai wani mawaƙi da ake ce masa Farazdak. Shi kuma yana gefe ya ji haushin a matsayinsa na musulmi ga jikan manzon Allah ya zo an ce ba a san waye ba. Sai ce hazal lazi ta'ariful bataha wa ta'atuhu wal hillu ya'rifuhu wal bait wal haram.
Na'am.
Yace haza Ibnu khairi ibadullahi kullihim, haza taqiyyun naqiyyun tahirul alam, haza Ibnu fadimatin in kunta jahilan bi jaddihi anbiya'ullahi qad kutibu.
Na'am.
Yace wannan da kake cewa baka san shi ba, yace to shi ne wanda Ka'aban ma in ya tako garin Makka ta san waye, ɗakin Allah ma in ya zo ta san waye ya tako. Ya ce wannan mai tsarki mai daraja. Ya ce wannan da kake gani, ya ce haza Ibnu fadimatin in kunta jahilin. Ya ce wannan ɗan na Fadima ne, ‘yar manzan Allah, idan ka kasance jahili ne kai a kansa baka san shi ba. Ya ce bi jaddihi anbiya'ullahi qad kutibu, da kakansa aka cika lissafin annabawan Allah. Kun san da ya yabe shi ya aka yi? Kama shi aka yi, aka je aka sa shi a kurkuku. Wai ya ci mutuncin ɗan sarauta, ya ɗaga ɗan gidan manzon Allah. To sun ci karansu ba babbaka, sun yi abin da suka ga dama. Kuma da Allah da manzan Allah da mu musulmai ba za mu yafe musu ba, ba za mu yafe musu ba. Abin da suka yi, muna fatan Allah ya kai su filin alkiyama su ga gwanintar da kakan nasu yake yi wajen rabar rahama, su ga su kuma yadda za a sa mala'iku a dinga faɗar kuzuhum fa kulluhum summa aljahima salluhum summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhum. Sai an musu haka. Dan Allah ba zai basu ba wallahi. Kai sai da ta kai fa idan jikan manzon Allah yana tafiya, in ya hau tsakiyar kwalta sai a gaure shi da mari, a cewa ya ce maka kawuna nan gurin hanyar ku ne, sauka buje fan hanya. Haka aka dinga yi. To idan irin wannan tsarin za a yi, ina girmamawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi musu? Babu ita. Wannan irin wannan cin mutuncin da aka dinga yi, a dakiwa ne, a koruwa ne, in an ga kai jikan manzan Allah ne, ka fara girma, mutane suna girmama ka, a je a dira gidanka, a ɗaga filan filan da kake kwanciya, a danne bakinka da hancinka sai ka daina motsi ka mutu, wani kuma a kore shi daga garin. Wannan shi ya haifar da kuke jin har ana cewa sharifai akwai baƙar fata, saboda matsa musu da aka yi, yankin nasu ya gagara zauruwa, suka dinga fita daga ƙasashen da suka san an san su, suna tafiya ƙasashen da ba a san su ba. An rawaito cewa sahabban manzon a iyalan manzon Allah sharifai sun auri mutane baƙar fata, wadda wannan shine sila samun a cikin jikanin manzon Allah ake samun baƙar fata. To wannan kuma shine gabar da muke samun matsala da 'yan izala. In an zo sai su ce ai kwata-kwata dangin manzon Allah ma sun ƙare, babu su. In ka zo kai baƙar fata ka ce kai sharifi ne, ƙarya kake, zuriyarsa ma babu ita. Shi kuma hadisin manzon Allah, annabi ya ce kullu sababin wa nasabin yanqati'u illa sababi wa nasabi fa innahu baqin ila yawmil qiyamah.
Manzon Allah ya ce kowace nasaba da dangantaka da zuriya tana yankewa, a iya neman ta a rasa. Manzon Allah ya ce amma banda tawali manzon Allah ya ce tawa ba za a rasa ta, ya ce za ta wanzu har tashin alkiyama. To a cikin irin wannan zuriyar ne Imamu Mahadi da ake sauraro ake cewa zai zo, zai zo din. To kun ga wannan shine abin da kamar yadda na faɗa muku ɗazu, in ka faɗa to a idan mutane wanda ba su san tarihi ba kai dan shi'a ne. Kuma wannan littafin bai da alaka da shi'anci ko kaɗan, ba shi'anci ba ne. Wani abin da ya ba a faɗa ba, wani ma in an zo ana cewa an yi zai ce ƙarya ne, ya ce ƙarya ne. Don haka tunda mahallin da shi Imamun Nawawi ya ce wannan babin zai yi bayanin darajanta iyalan manzon Allah da girmama su, to in ko za mu faɗi yadda ake so a girmama su, to kuma za mu faɗi wulaƙancin da al'umma ta yi musu. Wannan babu shakka ba abin da zai hana mu mu faɗa, don ba za mu ji tsoron wani ya ce ransa ya ɓaci don mun faɗa ba. Ranka ya ɓaci ma ka yi haƙuri, ba kullum ne muke karatu muke faɗa ba. Amma dai yau kan magana ta fita kuma haka take. Shi yasa idan za mu karanto sai mu ce wane Imamu Turmizi ko Imamu Baihaqi. To da kar wani yana gefe ta yau kuma mallon ta kan shi'a ya biyo, shi ma shi'ar ya koma. A'a, gaskiya ce, wannan shine tsari. To don haka irin abin da su Yazidu dan Muawiya suka yi, sun ci mutuncin iyalan gidan manzon Allah, kuma Allah ba zai saurara musu. Wannan shine. Ina ganin za mu haƙura saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sanya Allah ya sanar da mu ya fi mana.